السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين، وترك أمته على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه غر الميامين وعلى من سار على نهجهم وضربهم وسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار وأهله. Bayan mun gabatar da sallama irin ta musulunci, mun kai hamdala waɗanda sun ka dace ga Ubangijin talikai, mun ka jaddada salati da sallama ga manzon sira annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alaye nasa da sahabbansa da waɗanda yake sun kai kyakkyawan kwaikwayo da biyayya ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan wannan gajeren gabatarwa, yau muna yammacin Alhamis, wata na Shawwal yana da kwana 11, shekara ta hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1441, wanda kuma ya daidai da kwana na 3 na watan 6 shekara na miladiya yana da 2020. In ba manta ba, yau muna tare da littafi na ɗaya daga cikin manya-manyan maluma na Ahlus Sunnati wal Jama'a, shine a Sheikh Habibullahi, a Sheikh Abdulsamad Habibullahi al-Mukhtar, wanda shine ƙa'idu da'awati salafiyya a wannan gari tamu ta Kumashi, wanda ya fara da'awa akan wannan manhaji na Ahlus Sunna wurin shekara 1972, kamar yadda malumma sun ka tabbatar. Ya yi da'awa, gashi yanzu da'awar tashi ta yi 'ya'ya kuma ta tsira, kuma ta yi 'ya'ya, kuma 'ya'yan nata kuma ya yi kyau. Yanzu ake nan ake girban abubuwan da Sheikh Abdulsamad Habibullahi al-Mukhtar ya kafa. To muna yi masa addu'a da fatar alkhairi, Allah ya sa ya huta, Allah kuma ya ji kansa, Allah ya sa aljanna ta zamanto ita ce makomansa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala duk zuri'ansa baki ɗaya, Allah ya ba su farin ciki a rayuwarsu, kuma irin gudunmawa da ya bayar wurin ɗaukaka sunnar Manzon Allah, muna roƙon Allah ya ɗaukaka matsayinsa a cikin aljanna ranar tashin alkiyama. Abinda kuma ya bari baya na 'ya'ya da almajirai da kuma cibiya na karantar da al'umma sunnar Manzon Allah, Allah ka albarkace su, Allah ka albarkace su. Ina ga mun yi darussa gabanin watan Ramadan, darussa guda biyu a ƙarƙashin wannan littafi. Darasi na farko mun yi magana kan rayuwar malam da yanda malam ya yi fama ya nemi ilimi, kuma da irin harka ta da'awa da malam ya sa wa gaba. Mun kai magana kan abin da ya shafi almajiransa.
Da irin yadda su ma sun ka ci gaba da yadar da addinin Musulunci. Wasu daga ciki sun koma ga Allah, da su da malam, Allah ka ji kansu. Wasu kuma muna tare da su, muna roƙon Allah ya sa albarka cikin rayuwarsu. Sannan darasi na biyu, mun ka fara kan fasali na farko wanda malam ya fara da shi. Sai dai abin da malam ya fara da shi ya ce faslun. To ni kuma da na karanta wannan abin da ke karkashinsa, sai na ga cewa yana magana ne kan riko da sunnar Manzon Allah. Sai na kara masa da cewa unwanin ya zamanto cikakke, na ce faslun fi tamassuki ala sunna, fasali kenan a wurin riko da sunnar Annabi Muhammad, ko kuwa faslun fi alhath ala tamassuk bis sunna, fasali kenan wurin kwaɗaitawa na riko da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin ka duba dalilan da malam ya kawo a karkashinsa, daga ciki Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Malam ya kuma kawo wa ma atakum ar-rasul fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Malam ya kawo hadithi wanda ke cikin Muwatta Malik, wanda Abi Huraira ya rawaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce taraktu fikum amrayni lan tadillu ma in tamassaktum bihima kitaballahi wa sunnati. Da wasu dalilai kuma da malam ya kawo, wanda cikin darasinmu na biyu mun gabatar da bayani a kansu, wanda baya buƙatar mu kuma maimaita numfashi kuma a kansa. Yau darasin da za mu yi darasi ne na uku cikin jerin gwanon darasi da muke bayarwa a cikin wannan littafi mai girma, wanda malam ya yi masuna Risalatu Da'i ila Sunna Azzajir anil Bid'a. Shine risala ce, wasika ce wanda take kira zuwa ga sunnar Manzon Allah da kuma riko da ita da kuma aiki da ita da kuma yaɗar da ita sunna. Wannan shine adda'i ila sunna, sannan azzajir anil bid'a. Sa'annan kuma wannan littafi malam ya mai da shi a matsayin wasika ne na tsoratarwa da firgitarwa daga barin dangogin bid'a baki ɗaya, kamar yadda yake za mu gani irin bayanai da malam ya yi a cikin wannan littafi. Yau za mu shiga cikin fasali na biyu, wanda malam ya yi mata kawai fasil ne, malam ma bai yi mata wani babi ba, amma da na karanta sai na ga shi ma yana buƙatar a keɓance shi da fasali mai zaman kansa. Shine faslun al'ubudiyyatu min ashrafil maqamati inda Allah, min ashrafil maqamati inda Allah. Mana fasali kenan wanda ke bayanin bautantaka shine mafi darajan mataki a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai malam ya kawo wasu ayoyi da hadithai a ƙarƙashin wannan, wanda ke nuna cewa daga cikin fiyayyun halitta su ne annabawa da manzannai da kuma salihan bayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace su da cewa bayinsa. Daga ciki malam ya ce fa'akabiru auliya illa, ya ce manya-manyan waliyan Allah, alladhina hum anbiya'uhu wa rusuluhu, wanda su ne annabawan Allah da kuma manzannansa. Allah ya ce kulluhum abidun lillah, dukkan su bayi ne na Allah. Wa maqamul ubudiyyati, ya ce kaga matsayin nan na bautantaka, ashraful makamat, shine mafi darajan matsayi inda hu subhanahu wa ta'ala, a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya kawo dalilai wanda ke nuna cewa babu wani suna da ya fi dacewa ko lakabi da ya fi dacewa kamar Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ambaci zababbun mutane a wurinsa da cewa Bayi da cewa bayi tun annabawa, kuma sananne ne cewa babu wani waliyi kamar annabi manzo, ko ba ka ba ne? Ba shi. Amma tare da haka duba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci wasu daga cikin annabawansa, ya kira su da cewa bayi. Shi ne malam ke nuna cewa wannan suna da Allah ya sa ma zababbun mutane a wurinsa baya nuna cewa na kasa ne a matsayinsu, yana nuna wani daraja ne, saboda babu wani suna da wurin Allah yana da matsayi kamar Ubangiji ya ambaci halittansa da cewa bawa ne. Shine nan na cewa al'adillatu ala zalika kathiratun, dalilai da ya zo a kan wannan yana da yawa, min kitabillah, na littafin Allah, wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da sunna ingantacciya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa min zalika, daga cikin wa'annan dalilai, qawluhu ta'ala fi suratul Isra, aya na farko, Allah ya ce: subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Mahallu shahid, subhanalladhi asra, sai Allah ya ce ni bi'abdihi. Kaga a matsayi na Isra'i da Mi'raji, Ubangiji ya ambaci manzon Allah da cewa bawansa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tsalki ya tabbata ga wanda ya sha dare da bawansa, min al-masjid haram, daga masallaci mai alfarmu, ila al-masjid al-aqsa, zuwa ga masallaci mafi nisa, shine Baitul Maqdis, alladhi barakna haulahu, wanda mun ka albarkaci daura da wannan masallaci. Maluma suka ce duk Shamu gaba ɗaya suna daura da wannan masallaci ne, Allah ya albarkaci wannan kasa. Mun gane wannan dalili kenan na farko. Dalili na biyu, cewa makamatul ubudiyya min ashrafil makamat, fadar Allah subhanahu wa ta'ala da ya faɗa cikin Suratul Kahf aya na 1 zuwa 2, Allah ya ce: alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Kaga a wurin saukar da wahayi Allah ya ambaci ba annabi Muhammad da cewa mai bawansa. Duk inda kaga Allah ya ambaci manzon Allah da cewa bawa, duka mataki ne ko matsayi ne mai daraja a wurin Allah. Wurin Isra'i wal Mi'raj sammahu abduhu, ko wurin nuzulul wahyi sammahu abduhu. Wa'yan ga duka makamat ne min ashrafil makamat inda Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce dukkan yabo da jinjina da godiya ya tabbata ga wanda ya saukar da littafi akan bawansa. Wa ake nufi da shi nan? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Walam yaj'al lahu iwaja, bai sanya wani karkata a cikin wannan Alkur'ani ba. Sannan dalili na biyu, cikin Suratul Furqan aya na 1, Allah ya ce: tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi. Kaga wurin saukar da Qur'ani kuma haka Allah ya maimaita wannan makamat. A cikin Suratul Jin Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ce mi wurin wahayi ya ce fa'auha ila abdihi, la, ba cikin Suratul Jin ba ne, Najm, ya ce fa'auha ila abdihi ma auha ma kadhaba al-fuadu ma ra'a. Wa'in ga makamat Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci bawansa da irin wannan. Sa'an nan bayi gaba ɗaya Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kira su a wajaje daban-daban da suna na ubudiyya. A cikin Suratul Furqan aya na 33, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa ibadur rahmanin ladhina yamshuna alal ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Mahallu shahid, wa ibadur Rahman. Kaga salihan bayi Ubangiji ya kira su a cikin wannan aya da cewa mai bayinsa. Shine dalili kuma na biyar, a cikin Suratu Sad aya na 30, Allah subhanahu wa ta'ala da yake bayanin Kissan Annabi Sulaiman da Dawud, sai Allah ya ce wa wahabna li Dawud Sulaiman, sai Allah ya ce me? Ni'mal abd innahu awwab. Ni'mal abd, al abd nan shine Annabi Dawud. Kasancewansa annabin Allah ne, duba irin sunar da Allah ya kira shi a nan. Bayan ya ce wa wahabna li Dawud Sulaiman, sai Allah ya ce me? Ni'mal abd, ma dalla da bawa shine Annabi Dawud, innahu awwab, lalle shi mai yawan komawa ne zuwa ga ubangijinsa. Mun gane. Sannan a cikin Suratul Isra aya na 65, Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci nagartattun mutane daga cikin bayinsa da sunar bayi, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna ibadi laisa laka alaihim sultanun wa kafa bi rabbika wakila. Lalle bayina, maluma suka ce danganta bayi zuwa nan, wannan yana nuna cikin bayin ma wasu zababbu ne nagartattu daga cikin bayin Allah, domin Allah ya ce wa inna ibadi, lalle bayina, ai as-salihin. Abinda ke nuna wanga bayi zababbu ne shine can da Iblis yake magana cewa illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai dai bayinka waɗanda sun ka zamanto mukhlasin, waɗanda yake zababbu, ko kuwa mukhlasin masu tsalkake ibada ga Allah kawai da bauta. Mun fahimci, shi yasa sai zamanto nan inna ibadi, lalle bayina na ƙwarai nagartattu, laisa laka alaihim sultanun, ba ka da wani iko a kansu, wa kafa bi rabbika wakila, Allah ya ishe ka a matsayin madogaro. Duk wanda ya dogara ga Allah, ai Allah ya ishe shi. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara ga Allah, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ishe shi. To kaga wa'anga ayoyi gaba ɗaya da mun ka karanta suna nuna muna cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ambaci zababbun mutane, domin ayan duka ya yi magana kan zababbun mutane ne. Bayan ya keɓance annabawa, ga ayoyi da muka karanta kan Annabi Muhammad, ga kuma aya ɗaya da muka karanta kan Annabi Dawud, ko ga kuma aya da mun ka karanta. Akwai ayoyi da yawa su Annabi Idris, Ubangiji ya musu irin wa'annan, ya kira su da suran bayi ba ɗaya ba, ba biyu ba cikin Alkur'ani mai girma. Mun gane. Sannan Ubangiji kuma ya zo cikin salihan bayi, ya kuma zabi wasu daga ciki, kuma yami ya ce inna ibadi laisa laka alaihim sultan, ya kuma ce wa ibadur Rahman alladhina yamshuna alal ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salam. Sai nan malam yana son ya nuna mana cewa kamar duk wani suna da zaka kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kai darajar sunar da Allah subhanahu wa ta'ala ya kira shi da shi ba. Duk yanda zaka sarrafa manzon Allah, duk yanda zuciyarka zai yi tunanin manzon Allah, duk yanda kwakwalwanka zai hango girma da matsayin manzon Allah, bai kai matsayin da Allah ya ajiyewa ba, ya ajiye manzon Allah ba. Manzon Allah bawa ne, kuma a mai da shi ma bawa. Haka Annabi Isa alaihi salam shi kuma ya yi kashedi ga mutanensa lokacin da yake ganin cewa za su ɗauke shi a matsayin Allah, sai ce musu a'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya tsawaci al'ummansa domin ya ga alamun take-takensu in ba ya taka musu birki ba zai zo masu ce manzon Allah ba mutum ba ne, kamar yadda yanzu yake faruwa a wasu akidu na 'yan bid'a. In ka ce manzon Allah bawa ne, shi zaman to rigima. Kuma ga Kur'ani, in dai mai shin na karanta Kur'ani dare da rana, su nawa ne Ubangiji ya ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kalimatu al'abd fi khamsi mawadi fi kitabihi, a wurare ɗaya guda biyar cikin Alkur'ani mai girma. To inda ma wuri ɗaya ne, ya za ka muzanta cewa manzon Allah ba mutum ba ne? Mun gane, manzon Allah mutum ne, kuma ya tabbatar cewa shi mutum ne.
Riwayan da ke cikin Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, innama ana basharun ansa kama tansawun. Ya ce ni mutum ne ba jiki, ina da kashi, ina da jini, ina da balgo, ina da nama, ina da komar kamar yadda ɗan adam yake da shi. Ina da baki, ina ci, ina sha, ina iya ɗanɗanon zaki, daci, tsami, duk ina iya yi. Ina da anci, ina iya shakan wari, ƙanshi, ina da ido, ina hangen abubuwa masu kyau da mara kyau. Sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ubangiji ya ƙare dukkan abin nan shi daga barin amfani ta inda yake Allah subhanahu wa ta'ala baya so. Mai yasa? Saboda tsako mai daraja da Allah ke tinkaran zai ba manzon Allah, dole ya yi masa birki kan wasu abubuwa, kuma ya program ɗin manzon Allah baya sha'awar ya aikata wani ba kamar ɗaiɗaikun mutane ba ne. Lalle akwai bambanci tsakanin mu da manzon Allah, amma bambanci shine wahayi. Ya ce innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Ya ce ni mutum ne kamar ku, sai dai ina ana min wahayi ne, amma ku ba muku min wai. Wannan shine bambanci tsakanin na da ku. Ina fatar muna fahimta. Saboda wahayin ya sa manzon Allah ya zama to ma'asumi ne, ku ba ma'asumai ba ne. Saboda wahayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya aikata abin da bai dace ba, amma ku kan iya fadawa cikin abin da yake bai dace ba. Ina fatar muna fahimta. Sai Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu mutanen sa, la tatruni kama atrata an-nasara Isa ibn Maryam wa innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Kaga ashe nan ma umurni ne manzon Allah ya bayar, ya ce kar ku dinga yabona kamar yadda nasara sun ka yabi annabi mu Isa alaihi salam. Ni bawa ne, iyakanku ku ce bawan Allah, manzon Allah. Faqulu Abdullahi wa rasulihi. Shi yasa banda maqamatul ubudiyya, Allah subhanahu wa ta'ala bai taɓa kiran manzon Allah in dai bisigatun nida ne. In ka duba tun suratul Fatiha har makora suratul Nas, babu inda Allah ya kira manzon Allah da sunansa ƙarara. Duk inda ka ga sunar manzon Allah ya zo cikin Alkur'ani, wurare guda nawa? Guda huɗu ya zo, amma dukkan wuraren nan duka babu inda ya zo da sigatun nida, ba kira ba ne Allah yake. Daga ciki Muhammadun Rasulullah, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, wannan sigatun nida ne. Amma in zai zo wurin nida'i, ka duba banda makamatul ubudiyya, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu, balligh ma unzila ilayka min rabbik, fa in lam wa in lam taf'al fama ballagta risalatahu, ya ayyuhan nabiyyu harrid almu'minina 'ala alqital, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allah lak, ya ayyuhan nabiyyu. Haka haka Allah subhanahu wa ta'ala yake wurin kira. Me yasa maluma suka ce saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana girmama matsayin wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa larabawan kauye da suke kiran sunar manzon Allah, in suka zo ce ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad, Allah bai taka musu birki ba. Me Allah ya ce musu? La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Yace kakku mai da kiran manzon Allah da kuke yi kamar kiran sashin ku ne akan sashi. Ko wani ya ce kaza, wani ya ce a'a. Ya kamata ku kira manzon Allah cikin nutsuwa. Wanda kiran manzon Allah yana da sifa guda biyu. Sifa na farko, ka kira shi da sunansa na manzo ko annabi. Na biyu kuma, ka sassauta muryanka wurin kiran manzon Allah. Mun gane innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum. Allah kuma ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna. Wannan duka Ubangiji yayi tsawa. Ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da yanda ya kamata a tinkare shi, ko kuma yana da sunar da ya kamata na daraja, yana buƙatar aimi tunda manzon Allah tunda Allah subhanahu wataala a matsayin mahalicin manzon Allah shi ya aiko shi, ya tsaya sunan nakin manzon Allah a wurin kira. Me yasa kai a matsayin mabiya daga cikin al'umman manzon Allah ba za ka saya ba? Mun gane?
To wannan shine bayanan da malumma sun kai faɗa akan wannan. To wayan ga su ne ayoyi da Sheikh Abdulsamad Habibullahi Al-Mukhtar ya zakaro a matsayin yana son ya nuna matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi kuma dukkan wani suna da zaka kira manzon Allah in ka wuce Abdullahi wa rasulihi, gashi nan Ubangiji ya kiraye shi ba aya ɗaya ba aya biyu ba, kuma shi kansa cikin hadisi ingantacci ya ce faqulu Abdullahi wa rasulihi. Shi yasa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mutum ba ne. Manzon Allah ya zaka ce mutum ne? Kamar wani kasetin Sheikh Adam Baba rahimahullahu rahmatan wasi'a, wai daga Amina lokacin haji yana bayani yana cewa manzon Allah ai mutum ne kamar mu. Shi wani dattijo ya tashi yana kuka ya ce ya zaka ce manzon Allah mutum ne kamar mu? Bai sani. Mun gane, yana ganin cewa in ka ce manzon Allah mutum ne kamar mu, kamar ka gama walakantar da manzon Allah. Sai da Sheikh Adam Baba ya karanto masa ayoyi da hadisai wanda ke nuna cewa manzon Allah mutum ne kamar mu, sannan dattijo ya gamsu. Ina fatar muna fahimta. Amma har wa yau akwai waɗanda suke ɗaukar manzon Allah suke kai shi ma a matsayin Allah. Daga ciki suna ganin kamar manzon Allah ya san gaibu. In dai kun ce manzon Allah yana da tsifan bawa, kuma kamar yadda Allah ya kiraye shi da cewa bawa, kuma shi ma ya nemi a kira shi da sunar bawa manzon Allah, to me yasa za ku ba shi tambarin cewa ya san gaibu wanda Allah ne kawai yake banta da sanin shi? Mun gane, kul la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illa Allah. Ka ce musu babu wanda, wa aka ce ya ce musu manzon Allah, kul ka ce ma mutanenka al'ummanka babu wanda ke sama da kasan gaisan gaibu sai Allah. Kuma can cikin Qur'ani Allah ya ce inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa la tadri nafsun madha taksibu gadan wa la tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Wayan duka ba gaibu ba ne. Eh, kuma akwai waqi'a daban-daban waɗanda sun ka faru yana nuna cewa manzon Allah bai san gaibu ba. Misali, lokacin da Nana Aisha an ka mata kazafin cewa ita da Safwan ibn al-Mu'attal sun yi lalata, dalilin abin da yasa ta saura baya mun duwanta ne ya bata, ta saura bincike. Mun gane, manzon Allah ya zo wurin ya dawo baya yana nemarta, ya zo ya tsaya wurin rakumin da Nana Aisha ta hau. Manzon Allah yana tsaye wurin, yana ana nan ana duban wannan munduwa. Da ce manzon Allah ya san gaibu, ya san cewa wannan munduwan nan yana ƙarƙashin wannan rakumin da ta durkusa. Manzon Allah bai sani ba sai da rakumin ta yi ta tashi, sannan an ka ga wannan mai munduwa. Inda manzon Allah ya san gaibu ne, da sai rakumin ya yunkura sannan manzon Allah ya gane. To akwai wa'annan mawaqif kathira, akwai matakaiya wa'anda sun ka cuɗe a rayuwar manzon Allah wanda na nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba. Musamman ma shi karan kansa Ubangiji ya lomanta masa magana, ya faɗa wa al'umma cewa la, shi da kanshi me ya ce? Kul la amliku li nafsi darran naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba, ya ce lastakthartu min alkhair. Da ce na san gaibu, ai da na yawaita alkhairi. Kuma wagga aya wasu malumma suka ce ta sauko ne musamman kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayan gada Allah subhanahu wata'ala yake wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. Mun gane, illa an yasha Allah. A lokacin da mutanen Makka sun ka nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu Ubangiji subhanahu wata'ala yana kusa ne ko yana nisa ne ko wani abu da ya makamancin haka, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu gobe. Mun gane, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce masa menene? Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. A kul mutum ya ce gobe na aikata wani abu, sai dai ya gabatar da tagomashin Allah, ya ce me? Illa an yasha Allah, sai dai in Allah ya yi me? Ya ga dama. Ina fatar muna fahimta. To shi yasa duk abin da mutum zaka aikata, inda ce manzon Allah ya san gaibu ne, da Ubangiji ya ce masa ya ce illa an yasha Allah.
Eh? Saboda ai babu abin da zai tabbata sai abin da Allah ya ga dama. Ko manzon Allah bai da tabbas sai dai abin da aka masa wahayi. Shi yasa wata aya Allah subhanahu wata'ala yake cewa alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan. Manzon Allah na ƙarƙashin ahadan ko ba shi ciki? Sai Allah ya ce illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Malumma suka ce wagga aya ita ce aya da take nuna cewa babu wanda ya san gaibu hatta annabawa da manzannai, sai dai abin da Allah ya ga wannan abin ya shafi manzancinsu da annabtansu a matsayin mu'jiza, Allah sai ya ba su su nuna wa al'umma ai gobe kaza ya faru. In ba don Allah ya ba su ba, suna da iliminsa? Suna da iliminsa? Ba su da iliminsa. To in manzon Allah an lomanta masa wani abu, yanzu in na zo na ɗan ɓantale maka sirri na, yana gwada cewa ka san dukkan abin da na sani ne? Eh? Cikin 1000 ne na zo na baka, shi ya zama to kai ma kana fankama duk wani asiri na ka sani? Ha, balle Allah subhanahu wa ta'ala. Eh, Ubangiji ya ilmantar da manzon Allah wasu gaibu, amma manzon Allah bai san gaibu ba. Bai san me ba? Bai san gaibu ba. Allah samu dace. Na'am. Malam ya ce faqad ikhtara Allahu lil anbiya'i wal awliya'i maqamatal ubudiyya. Malam ya ce wai Allah subhanahu wa ta'ala ya zabar ma annabawa da waliyai matsayi na bautantaka duna sa'iril maqamat, koma bayan wasu matsayin daban. Wa khatamatin nubuwata war risalata bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya cika annabta da manzanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falaysa li ahadin yu'minu billahi wal yawmil akhir, bai dace ga wani ɗaya wanda yake imani da Allah, yake imani da ranar lahira, an yadda'iha, yayi da'awar annabtaka ko kuwa manzantaka bayan mutuwar, bayan Ubangiji ya aiko manzon Allah ba. Dukkan wanda ya yi da'awa wannan makaryaci ne. An samu a zamanin manzon Allah, an samu waɗanda sun kai da'awa, daga cikinsu Musailamatul Kazzab, daga cikinsu kuma Abul Aswad al-Hinsi, al-Aswad al-Hinsi, shi ma ita ma ta yi da'awar cewa mai annabta ko wani abu makamancin haka. Banda shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a gaba za a samu mutane 30 wanda dukkansu suna da'awar cewa su annabawa ne, amma manzon Allah ya ce la nabiyya ba'di, babu wani annabi bayana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa lokacin da za a je gazwatu Tabuk, lokacin da ya ce ma Ali ibn Abi Talib ya zauna ya duba mata, ya zamna ya duba mata, sai ya samu damuwa, me yasa shi za a bar shi ya zamanto mai gadin mata? To sai ya ji dai ba daɗi a tare da shi. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa wani magana da yake karin magana ne wanda zai ba shi ƙwazon zama ya kula, ya ce anta minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba za ka so ka zamanto tamkar dan kaman tamkar Annabi Musa ne da Haruna ba? Lokacin da Annabi Musa za shi limiqati rabbihi, wa ya bari a matsayin khalifansa? Ba Haruna ba? To ba ka so ka zamanto irin wannan ba ne? Sai dai Annabi Musa annabi ne, Haruna ma waye? Annabi ne, amma kai ba annabi ba ne. Shi yasa manzon Allah ya ce illa annahu la nabiyya ba'di. Malumma suka ce manzon Allah ya yi istidrak ne, saboda inda manzon Allah bai ce illa annahu la nabiyya ba'di ba, da watakila abin da zai faru a baya, musamman Shi'a, da sun ɗauki a matsayin cewa ai Aliyu ma waye, da sun ce Aliyu ma waye, wallahi annabi ne. To amma sai manzon Allah ya kasa ya ce illa annahu la nabiyya ba'di, amma tare da haka sun yi da'awar abun da suke son su yi da'awa. Kaman qata'atir risalatu as-samawiyya, malam ya ce kamar yanda yake manzanci na sama ta yanke inqita'an kulliyan, yankewa gaba ɗaya, bi mautihi alaihi salam, alaihi salatu wassalam, da mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai aya karara da Allah ya nuna ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Kawai manzo ne na Allah, bai zamanto uban kowa ba. Mun gane? Shi yasa ud'uhum li abaihim Huwa aqsatu inda Allah, fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum. Mun gane, Ubangiji yayi ibtalin tabanni na Zaid ibn Haritha lokacin da ya shahara a Makka ana cewa Zaid ibn Muhammad, Zaid ibn Muhammad. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Kuma shine cikamakon annabawa. Ko da dai 'yan Ahmadis ba su fasarta wanga aya da cewa wa khataman nabiyyin, cewa cikamakon annabawa ba, sai sa su a wurinsu suna ganin Ahmad Gulam annabi ne ɗori ga Annabi Muhammad, shine annabin da ya zo bayan wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bisa kan wannan ne malumman duk duniya baki ɗaya sun ka kafirtar da Ahmadis. Walam yabqa illa al-ilhamat. Mala ya ce bayan tafiyar Annabi Muhammad kuma annabta ta yanke, ya ce to babu abin da zai saura sai dai al-ilhamat. In an ce ilhamat, jamu ilham. In an ce ilham shine Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi ma mutum wani ilhami, ya sa wani abu cikin zuciyarka na alkhairi, ko zance ne ka faɗa ko aiki ne ka aikata, shi ya zamanto abin mamaki ga mutane, ana ɗaukan ka wani mutum ne kamar zababbe. Wannan irin abin Ubangiji yana faruwa, shine ilhamat. Sannan kuma akwai alwaridat. Al-ilhamat shi ne waridat, abubuwan da suke iya bijiro ma mutum kai tsaye. Sannan wal kushufat, da kuma abubuwan da Allah ke iya ƙwaranye ma mutum. Wannan kuma yana iya zo ma mutum, kaga Ubangiji yakan iya ba mutum farasa. Wannan kuma nassi ya zo a kan shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqu farasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Manzon Allah ya ce ku ji tsoron sinkayan mu'mini domin shi yana duba ne da haske na Allah subhanahu wataala. Zaka ga mutum yana zama yana maganganu abubuwan da yake bai wakana ba, bai faru ba, amma Ubangiji ne ba shi wa'annan kushufat, yana magana, subhanallah, sai ka ga ba da jimawa ba ko nan gaba kaɗan, wani lokacin ma mai shin ba shi duniya, sai ka ga waƙa yana faruwa dace da abin da wannan mutum ya shega ana ɗauko, musamman wannan lokaci da in abu ya faru sai a ɗauko maganar wannan malami, sai aka kamar ya dace da abin da ya faɗa, bai afku ba, amma malamin ya yi magana shekarun baya, gashi kuma yanzu abin ya yi ne ya abin nan. To irin wannan muna kyautata zato cewa yana daga cikin mai kushufat wal ilhamat wal manamat. Akwai kuma abubuwa kuma da mutum ke iya in yi barci yake iya ya gani, mun gane, yakan iya mi ya gani su. To amma malumma sun ajiye dokoki da ka'idodi akan irin wannan, saboda duk abin da mun kai magana na ilhami da waridat da kushufat da manamat, dukkansu akwai makaryata a kansu, akwai kuma waɗanda yake kuma nasun tabbas ne, haka ne, dace da nassosi na Alkur'ani da ingantattun sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam waɗanda sun ka zo akan. Malumma suka ce al-ilhamat ko awul kushufat jam'u ilham. Faqad ikhtalafa al-ulama fi ma'ana malum fi ma'ana, malumma sun yi saɓani wurin ma'anar in an ce al-ilham ko ilhamat me ake nufi. Wasu suka ce huwal isabatu bi ghairi nubuwa, shine mutum ya zamanto yana dacewa da komar amma ba annabi ba ne. Da ce an zo ana ta shawaran tattauna wasu abubuwa, in an kawo gabansa za ka ga in yayi magana sai ka ga duk jama'a baki ɗaya suna amincewa da ra'ayinsa. Kuma haka ya faru a rayuwar mai shi, ya maimaitu, mun gane, ya maimaitu har ka gama ana iya a san mutum in dai kuna da shawara ku je ku ga wani, domin in ya faɗi muku magana da kyar ne abin ba zai zamanto alheri ba. To irin wannan, musamman da yawan irin waɗannan mutane za ka same su akwai natsuwa kuma akwai salihin bawa ne wanda ana masa zaton cewa waliyi ne cikin auliya'ullahi subhanahu wa ta'ala. Shine al'isaba, dace cikin duk abin da mishin yake yi. Wasu malumma suka ce al-muhdath, in an ce al-ilham ko ilhamat shine al-muhdath, shine wanda yakan iya yayi magana ya hangi nisa yayi magana kuma sai ga abin yayi ne ya faru. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ganin ma cewa a zamaninsa in ma akwai irin wannan mutum shine Umar Ibn al-Khattab, shine me Umar Ibn al-Khattab, kamar yadda yake za mu zo mu yi magana a kansa. Sannan malam ya ce huwal mulhim bisawab, shine wanda ake masa ilhami da katari, alladhi yulqa alaihi fihi, wanda ake jefa masa cikin zuciyarsa. Ma'ana duk lokacin da ya tunanin wani abu, sai ga Ubangiji ya masa jagoran abin. Zance ne, sai Ubangiji ya masa jagora. Aiki ne, sai Ubangiji ya masa mai jagora. Sai kaga jama'a kuma sun yi aiki da abin, kuma sai kuma a samu dace. Wannan ya faru cikin rayuwarsa ba ɗaya ba biyu ba. Akwai wasu malumma kuma suke ganin cewa a wani abu ne daban. Malumma suka ce wal aslu fi ithbatil ilhamat wa tahdith, ya ce dalili akan wannan tabbatan wannan ilhami da kuma wannan tahdith, malam ya ce hadithi ne wanda Imam Bukhari da Muslim sun karanto, hadisin Umar Ibn al-Khattab. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu kad kana fi ma madha qablakum min al-umam muhaddithun. Yace lalle yanda sha'anin yake, ya hakikan ya kasance ya akwai mutane waɗanda yake masu magana kuma ya faru cikin waɗanda yake sun ka cuɗe gabaninku, mana gabaninku wanda yake cikin al'ummomi da sun ka wuce. Manzon Allah ya ce wa innahu in kana fi ummati, ya ce yanda sha'anin yake, da ce za a samu irin waɗannan mutane cikin al'ummata. Manzon Allah ya ce fa innahu Umar Ibn al-Khattab, ya ce shine Umar ɗan Khattab. Akwai wani malami da ya buga littafi Muwafaqat Umar. Muwafaqat Umar ya ambato kaman Muwafaqat Umar akthar min 30 muwafaqa. Shine Umar ya yi magana sai aya ta sauko ta support ɗin Umar. Daga ciki ayatul asra, ma kana linabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard. Har lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ka gama gazwatu Badar, an ka samu ribatattun yaki tsakanin maza da mata, an ka zo da su, sai manzon Allah ya shawarci, dama Allah ya ce wa shawirhum fil amr, ya zo ya shawarci sahabbai, cabinet na sahabbai, daga cikinsu Abubakar da Umar da wasunsu. Sai Abubakar ya ce shi yana ganin a sake su, a nemi su musulunta kawai, a 'yanta su, a sake su. Sai Umar yana ganin cewa a'a, ba hukuncin kenan ba, yana ganin dukkansu a kashe su, ba su da aminci, ba su da aminci, a kashe su gaba ɗaya. Ba su gama wannan ba, dama manzon Allah ya karkata zuwa ga ra'ayin wa? Abubakar. Sai aya ta sauko, ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard. Bai kamata ga wani annabi ya zamanto yana da ribatattun yaki ba, sai dai an gama da su a doron kasa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce turiduna aradad duniya wallahu yuridu al-akhirah. Kun yi haka ne don kuna neman romun duniya, Allah kuma fashi lahira ya sa mu gaba. Mun gane? Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ransa da wanda raina ke hannunsa, da ce akwai wanda zai tsira a yau daga barin kamun Allah da azaba zai sauko, shine Umar bin Khattab. Kaga muwafaka. Sannan yana daga ciki kuma makamu Ibrahim, lokacin da suka kai cikin tawafi, sai Umar ya ce mu manzon Allah ala nattakhidahu musalla? Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce fattakhidhu min makami Ibrahim musalla. Sannan kuma ga kuma ayatul khamr. Umar lokacin da rigima ya tashi sakamakon maye da mutanen sun kai, har aka fidda takubba, kuma an ka shiga duniyar ainihin jahiliya, wannan na gwada mu muka yake ku, wannan na gwada shi, zamanto mutane sun ka husata har an ka fidda takobi da wasu abubuwa. Da Umar ya fito sai ya ce Allahumma bayyin lana fil amri bayanan fil khamri wal maisir bayanan shafiyan. Allah ka muna bayani, warkakkan bayani cikin abin da ya shafi mai giya da kuma caca. Sai Allah ya soko da aya innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaitan an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah Fa hal antum muntahun? Sai Umar ya ce intahaina ya rab, intahaina ya rab. To daga cikin makamat Umar, malumma suka ce wannan shine zancen da manzon Allah ya ce in ma an samu irin wannan cikin al'ummansa, su shine Umar Ibn al-Khattab. Sai kuma lokaci yayi ko? Sai kuma riwaya da Imam Tirmizi ya rawaito ta hanyar Abdullahi Ibn Umar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ja'ala al-haqqa ala lisani Umar wa qalbihi. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya gaskiya a cikin harshen Umar da kuma zuciyar Umar. Da kyar Umar ya yi magana, kaga wayan ga abubuwa guda biyu, harshe yana ba da saƙon magana ko zuciya kuma yana ba da saƙon kyakkyawan kuɗiri da manufa. Mun gane? To Ubangiji ya kiyaye Umar ta harshen shi, ya kuma kiyaye Umar ta zuciyarsa. Shi yasa in Umar zai yi magana sai kaga Ubangiji na jagoran maganar Umar, kallama Umar zai yi kuskure, tare da cewa fa Umar an sansa shi mutum ne da yake baya karɓan mai ta kwana, mutum ne mai matuƙar zuciya, mutum ne wanda yake shi a tada abin nan ne. Yasa za ka ga yana daga cikin mawakifin shi, ya Rasulallah da'ani adribu unkahu, ka bar ni in filli kan wani ko wani abu makamancin haka. Mun gane wannan hadithi kuma Imamul Albani ya inganta wannan hadithi, Imamu Tirmidhi kuma ya ce hadithi ne hasan. Maluma suka ce wa yatlaqul ulama ala hadha an-naw' min al-ilm bil mughayyabat. Maluma suna ambaton irin wannan yanayi na ilimi cewa yana daga cikin mughayyabat, ay al-kashf wa madarul amr ala istiqamati halil mar'i wa salamati mutaqaddihi. Maluma suka ce ma'auni da ake gane mutum da cewa yana daga cikin wannan magana da ake yi cikin jerin gwanon su Umar na ilhamat wal kushufat as-sahiha al-muwafaqa bil kitab was sunna, suka ce yana tsaye ne akan abu biyu. Na farko, daidaituwar mutum akan musulunci. Na biyu kuma kyakkyawan aqidar mai shi. Na farko, in mutum yana da natsuwa akan addini, ba a san shi da wasu abubuwa da ba su dace ba. Sa'annan na biyu kuma ya zamanto yana kan aqidar ahli sunnati ne wal jama'a. Amma in kan wata aqida ce cikin aqidu na 'yan bid'a, to wannan zaka ga duk wani da'awa da zai yi na kashafi da ilhami da waridat da manamat, zaka ga dukka baki ɗaya an gina su ne akan khurafat, akan tatsuniyoyi waɗanda yake babu nassi a kansa. Domin dukkan mutum wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi irin wannan matsayi sakamakon daidaituwarsa da kuma kyakkyawan aƙidarsa, ba ka taɓa ganinsa yana kankantara, yana isa, yana bajinta, yana ƙasaita da wannan abin, ko yana alfahari. Mun gane? Duk mu'mini muwahhidi wanda yake Ubangiji ya masa kashafi irin wa'in ga abubuwa, to za ka same shi mutawadi'un ne kuma mustaqimun ne fi dinihi wa aqidatihi. Amma 'yan bid'a za ka same su dama suke da wa'in ga mustalahat, suke rikon wa'in ga mustalahat. In an ce al-ilhamat wurin ahli sunna takhtalif an al-ilhamat inda al-mubtadi'in, wa kadhalika al-kushufat. Mun zo mu yi magana a kansu in lokaci ya ba mu dama insha Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce li'annahu kad yahsul al-ilhamat aw al-kushufat lil barri wal fajir. Yace wannan ilhamat wal kushufat yakan iya faru akan mutumin kirki da kuma mutumin banza. Wal muslim yakan iya faru a wurin musulmi, wal kafir da kuma kafiri. Fakad yulqi shaitan ba'd al-umur al-ghaibiyya. Wani lokacin shaitan yana iya jefa wasu al'amurra na gaibu ala lisani shakhsin ma, a harshen wani mutum, liyaftatina bihin nas, don mutane su fitinu da wannan mutum, la siyama idza kanu juhalan, musamman in wannan mutane sun zamanto jahilai ne, ba su san inda ake hura sha biyu ba. Kaga she su mai da mai shin a matsayin me wani waliyi ne, ai yana da kashafi, Allah na iya kwaranye masa gaibu ya sani da wasu abubuwa. To wannan ba shine wanda muke magana a can ba. Qala al-imam al-Laythi, Imamul Layth ya ce, idza ra'aita ar-rajula yamshi 'ala al-ma' fala taqtarra bihi hatta tu'rida amrahu 'ala al-kitabi was sunnah. Yace duk lokacin da kaga mutum yana tafiya akan ruwa, ya ce kar ka rudu da shi cewa waliyi ne ko ba waliyi ba ne. Malam ya ce hatta tu'ridu amrahu 'ala al-kitabi was sunna, har sai kun dora abin da ya aikatan nan gaskeli na Qur'ani da sunna. In abin da ya aikata daidai ne, ya dace da Qur'ani da sunna, sai ku ce wannan waliyi ne, haka muke masa zato. In bai dace ba, shi ku san wannan matsafi ne, ba walitaka ba ne. Mun gane. Imamu Shafi'i ya ce ai Imamu Laifi ya takaita ma magana, ya saya ma maganin. Shi ya ce bal idza ra'aita ar-rajula yamshi 'ala al-ma wa yatiru 'ala al-hawa wa yatiru fil hawa fala taktarra bihi hatta tu'ridu amrahu 'ala al-kitabi was sunnah. Yace idan kun ga mutum yana tafiya a cikin iska ko yana tafiya akan ruwa, ya ce kar ku taɓa ruduwa da al'amarinsa har sai kun ɗauki al'amarinsa kun ɗora a kan sikelin Kur'ani da hadisi. In ya dace to akwai inda hukuncin da za ku masa, in bai dace ba kuma akwai hukuncin da za ku masa. Imamu Tahawi ya zakaro wa'in gazatuttuka cikin littafinsa Sharhu Aqidatu Tahawiyya, tahqiq Shu'ayyib al-Arnaut, safha na 769. Mun gane. Sannan almanamat, ko lokaci ya kai? Almanamat jam'u manam. In an ce almanamat shine jam'u manam, shine barci. Wa huwa ru'ya, shine mafarki. Wahiya ala thalathati aqsam. Wannan kuma yana da tsawo, ban sani ba in lokaci zai iya ba mu dama, domin ya nuna muna kakkasuwan abin nan. Abin da yasa nake son na faɗaɗa bayani akan wannan, saboda malam ya kawo su, to amma malam ya takaita bayani ne akan su kushufat da manamat da ilhamat. To ya kamata mu fayyace saboda mu bambanta tsakanin ilhamat da kushufat da abin nan a mahangan shari'a. Kuma Allah ya kai mu sabon sati, za mu kawo dalilai na hadisan manzon Allah ingatattu wanda sun ka tabbatar da wa'anga da kuma tatsuniya kuma na 'yan bid'a, sai mu auna mu duba wani ciki ne za a dora akan sikeli. Ina ganin za mu yi birki. Abinda mun ka faɗa kadan mun kai daidai, Allah ka ba mu ladarsa, wanda mun kai kuskure Allah muke roko ya gafarta muna. Hada wal ilmu inda Allah. Ko dai akwai tambaya? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.